To sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar tare da gwamnatin jihar Borno suka fara aikin dawo da 'yan gudun hijira 700,790 da suka tsere wa rikicin Boko Haram zuwa ƙasar Chadi bayan bayyana bukatunsu daga 'yan gudun hijiran. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, shine jagoranci tawagar tare da ministan kula da harkokin jin kai domin fara aikin dawo da 'yan gudun hijirar, waɗanda yawancinsu 'yan jihar Borno ne. Ga kaɗan daga cikin kalaman gwamnan.
Few months ago, we received a letter from the Nigerian refugees that are sitting here, that are staying here in Bagasola.
Watanni 2 da suka wuce mun samu wasiƙa daga 'yan gudun hijiranmu a Najeriya da ke zaune a Bagasola a nan jamhuriyar Chadi, inda suka ce suna so a mai da su gida bisa raɗin kansu. Bisa wannan ne gwamnatin Najeriya ta shirya mayar da su gida cikin mutunci, ba tursasa su aka yi ba. Mun zo nan kan yarjejeniyar ta fahimtar juna tsakanin gwamnatin Najeriya da takwararta ta ƙasar Chadi ƙarƙashin jagoranci mai girma ministan kula da harkokin jin kai na Najeriya da gwamnatin lardin La, wadda shine yake wakiltar ƙasar Chadi. A nan babban manufarmu ita ce mu tsara yadda za a mayar da waɗannan 'yan gudun hijira gida, wadda tuni muka fara shirin mayar da kashi na farko. Ina yaba wa gwamnatin ƙasar tare da shugaban Najeriya wadda ya bamu dukkanin goyon baya da tallafi domin samun nasarar mayar da waɗannan 'yan gudun hijira bisa raɗin kansu.
Given us all the necessary support in order to facilitate this voluntary return.
Fasara kalaman gwamnan jihar Borno kenan. A Najeriya da 'yan majalisu ƙarƙashin kwamitin sake duba kundin tsarin mulki a jiya Alhamis sun gabatar da shawarar kafa sabbin jihohi 31. Shawarar sabbin jihohin na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu, wanda ya jagoranci zaman majalisa, ya gabatar a zauren. Yankin arewa maso gabacin Najeriya na gab da kasancewa a sahun gaba a yawan yara mata da aka cire daga makarantu domin yi musu aure. Masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi a tarayyar ta Najeriya na danganta hakan da matsaloli da dama waɗanda suka hada da talauci da sauran matsalolin rayuwa na yau da na kullum da suka yi wa yankin illa. Wakilin mu a Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya duba mana wannan al'amari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A sai masa, a sai masa, a sai masa.
Ladidi kenan, matashiya da iyayenta suka cire ta daga makaranta musamman don ta samu damar yin talla. Na tambaye ta yadda ta ji sakamakon raba ta da makaranta.
Gaskiya ban ji daɗi ba da aka cire ni daga makaranta, saboda burina shine in zama likita. Gashi yanzu ƙawaye na har sun yi jarabawar SNCE sun tafi, yanzu suna SS. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Kamar yadda za a tsammata, mahaifiyar Ladidi ta jingina dalilinta na ɗaukar wannan mataki da matsatsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya, da kuma ƙoƙarinta na neman abin da za su ci tare da 'ya'yanta.
Da wanne za mu ji, kuɗin makaranta ko kuma kuɗin mota zuwa makaranta ko abincin da za a ci a gida? Iyaye ya zama musu dole su cire 'ya'yayensu a makaranta domin su yi musu aure. Kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan na matsatsin rayuwa.
Masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi tare da masu fafutukar kare harkokin yara mata, inda suka ce ba hakan ne mafita daga halin da ake ciki a yanzu ba. A cewar Malama Aisha Abubakar, wata mai gwagwarmayar kare haƙƙin mata a Najeriya.
A samo sana'a wanda yarinya za ta iya yi a gida a zaune a gaban iyayenta. Kaga an sa ta ta zama self-reliant ita da kanta.
Sai dai gwamnatoci a yankin arewa maso gabashin Najeriya sun ce suna ɗaukar matakai na magance hakan ta hanyar bayar da tallafin karatu ga yara mata. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
A gaishe ka, Ibrahim Malam Goje. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, ta kawo ƙarshen aikin ma'aikatan ƙungiyar daga ƙasashe uku na ƙawance na ƙasashen Sahel, wato IOS. Sanarwa daga ECOWAS na bayyana cewa an miƙa ma'aikatan takardu na sallama a hukumance, wanda hakan ke tabbatar da cewa sun daina aiki da ƙungiyar bayan da ƙasashensu da suka hada da Mali, Niger da Burkina Faso suka daina zama mambobin ƙungiyar tun daga ranar 29 ga watan Janairun shekarar bana. Kwamitin bincike da aka kafa kan yadda Faransa ta yi wa ƙasar Kamar mulkin mallaka ya fitar da rahotonsa, wanda ya bayyana cewa ƙasar ta tunkari waɗanda suka tayar da ƙayar baya yayin borin neman 'yancin kai. Shamsi Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Rahoton kwamitin mai taken yaƙi da mulkin mallaka ya ce shakka babu sojojin Faransa sun ƙaddamar da farmaki kan wasu gungun mutane, kamar dai abin da ya faru a lokacin Indochina ko kuma Algeria. Yayin da take gabatar da rahoton da aka gabatar wa shugaba Emmanuel Macron na Faransa da takwaransa na Kamaru Paul Biya, Karin Ramodi, wadda ke jagorantar tawagar binciken, ta ce tarihin yadda Faransa ta yi wa kamar mulkin mallaka babu shi a cikin darussan da ake koyarwa ɗalibai, wanda hakan zai iya shafe shi baki ɗaya.
Ko da yake rahoton ya ci gaba da cewa Faransa ta ɗauki alhakin mutuwar shugabannin ƙungiyoyin rajin 'yancin kai da aka yi amfani da guba wajen kashe su a Geneva, wato Paul Momo da Jeremy Ndelele. Kwamitin ya ce sojojin Faransa suna da alhakin kashe shugabannin UPC biyar a wancan lokaci. A halin yanzu dai babu wani taron tunawa da waɗannan shugabanni a ƙasar Kamaru a hukumance. Kuma kamar yadda rahoton ya ce, masu binciken ba su samu damar shiga rumbun adana bayanai na ƙasa ba tun bayan 1964.
A gaida Shamsi Haruna. Faransa za ta miƙa a ƙasar Cote d'Ivoire sansanin soji guda da ke ƙasar a wani biki da zai gudana ranar 20 ga watan nan da muke ciki, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya tabbatar. Kabir Muhammad Dan Bauchi na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun cikin watan Disamban bara ne shugaban ƙasar Alassane Ouattara ya sanar da aniyar janye sojin Faransa. Tuni aka tsaida ranar 20 ga watan nan a matsayin ranar da za a miƙa sansanin, wanda ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu zai sami halarta. Faransa dai ta ɗauki tsawon shekaru da ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali da kuma Nijar gabanin soji su karɓi mulkin ƙasashen. Haka zalika Senegal da Chadi su ma sun biyo baya domin sun dakatar da yarjejeniyar da suka kulla tun cikin watan Nuwamban bara. An jibge sojin Faransa kusan 1000 don su taimaka wajen yaƙar masu tsatsauran ra'ayi da masu tada ƙayar baya a yankunan Afirka ta Yamma. Sai dai duk da haka za a bar sojin Faransa kamar 80 a sansanin Abidjan don ci gaba da ba da gudumawarsu.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Kawancen 'yan tawayen M23 da AFC sun sanar da kafa gwamnati a birnin Goma na lardin Kivu a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kawancen da ke zuwa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen yankin kudanci da tsakiyar Afirka ke shirin shiga wani taro a yau da nufin lalubo hanyoyin warware wannan rikici. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jagoran M23 Bertrand Bisimwa da jagoran tsare-tsare na AFC Nangaa Yobeluo na zuwa duk da yadda mayaƙan ƙungiyoyin biyu ke ci gaba da faɗaɗa mamayar da suke yi wa yankunan, inda kai tsaye suka tunkari Bukavu. Sanarwar ta bayyana sunan Bahati Musanga a matsayin gwamnan arewacin Kivu, sai Manzi Ngarambe a matsayin mataimaki mai kula da lamuran shari'a, da kuma Amani Bahati Shadrack a matsayin mataimaki mai kula da tattalin arziki da harkokin kuɗi. Sauran sun ƙunshi Mukadisi Niragire, magajin garin birnin na Goma, sai Abdul Bukulu Crispin a matsayin magajin garin Kirsimbi, sannan Kulu Musubawo a matsayin magajin garin Kirimbu. Kowane lokaci a yau Juma'a ne ake shirin faro taron shugabannin ƙasashen yankin kudanci da tsakiyar Afirka a Tanzania da nufin lalubo hanyoyin warware rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar ta Congo. Taron da tuni shugaba Felix Tshisekedi ya tabbatar da cewa zai halarta, da yake babu tabbacin zuwan Paul Kagame.
A jiya Alhamis shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da kakaba wa kotun hukunta manyan laifuka takunkumi tare da rattaba hannu a dokar da ke tabbatar da haka. Matakin da ake kyautata yana da nasaba da sammacin kamo firaministan Isra'ila da ministan tsaro bisa tuhumar su da ake da kisan fararen fulla a yankin Gaza. Matakin na shugaban Amurka ya shafi daskare kuɗaɗen ajiyar wasu daga cikin alkalan wannan kotu, hana su takardun shige da fice da aka sani da biza. A yau Juma'a ne ma'aikatar tsaron ƙasar Taiwan take bayyana gano wasu balabalai guda shidda kewayen tsibirin da ake kyautatan an cilla su ne da ƙasar China. Tsawon shekaru da dama dai ƙasar ta China na ci gaba da kallon tsibirin na Taiwan a matsayin wani yanki mamallakinta.
Ta sake dawowa ba. To, ƙungiyar Valencia ta sha kashi a hannun Barcelona da ci 5-0 a wasan semi-final na gasar Copa del Rey da ya gudana a jiya, wato daren jiya Alhamis kenan. To Abdullahi, kasan Barcelona ta je gidan Valencia kuma ta yi mata wannan wato dakon sakwara ta
Kamar yadda wani ke cewa ba.
Haka. To, dan wasan Barcelona Ferran Torres ne ya zira kwallaye uku rigis a cikin mintuna 30. Abinda ake kira da hat-trick kenan. Tun da farko dan wasan gaba na Barcelona Lamine Yamal, wato shine ya fara jefa haka.
Ya fara jefa ƙwallo a mintuna na 3 da fara wasan a filin wasa na Estadio de Mestalla.
Yayi, sai ma kin koya mana wannan yare ai.
Kasan a wasan da suka buga na farko, ƙungiyar ta Barcelona ta lallasa Valencia da ci 2-1 a fafatawar da suka yi ranar 26 ga watan Janairun da ya gabata. Kenan a jimilce Barcelona ta doke Valencia da ci 7-1 kenan. To a nan kuwa, hukumar ƙwallon kafar ƙasar Kenya FKF ta kammala shirin naɗa tsohon ɗan wasan Afirka ta Kudu Benni McCarthy a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Harambee Stars. Tsohon mataimakin mai horar da 'yan wasan na Manchester United ya shafa watanni yana tattaunawa da FKF, kuma da alama yanzu an wato amince da yarjejeniyar.
Bayan zawarcin da aka yi masa dai, yanzu dai za a iya cewa a ƙasa ta cimma ruwa kenan.
Haka. To kazalika ma jinkirin bayyana McCarthy a hukumance ya samo asali ne sakamakon wasu tsare-tsaren cikin gida na ƙungiyar da kuma ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta daga tsohon mai horar wato horar zorta Egin Firat, wanda ke neman kuɗaɗen da ba a biya shi ba. To a nan kuma, gabanin fafatawar da za su yi da tawagar Najeriya a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026, hukumar ƙwallon kafar Rwanda na shirin sanar da sabon mai horar da tawagarta Amavubi a makon mai zuwa. Rwanda za ta ƙara da Super Eagles ta Najeriya a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 mai zuwa. Tun bayan tafiyar Torsten Spittler, tawagar ta kasance ba ta da mai horaswa. To sai dai a jiya Alhamis ne hukumar wato ƙwallon ƙafa ta Rwanda ta tabbatar da cewa za a bayyana sabon mai horaswa din a cikin mako mai zuwa. To kasan ɗazu na kawo wato jerin wasannin da aka yi jiya, yanzu kuma za mu ɗan taɓa kaɗan to daga cikin waɗanda za a yi a gobe, wato a yau dai Juma'a kenan. To ƙarƙashin La Liga ta ƙasar Spain, Rayo Vallecano za ta kece raini da Real Valladolid da misalin ƙarfe 9 na dare. A Bundesliga ta Jamus kenan, Bayern Munich da Werder Bremen za su fafata da misalin 8:30 na dare. A Serie A ta Italiya kuma, Como wato 1907 kenan za su fafata da Juventus da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare.
To madalla Zainab, je ki sha shayi.
Madalla.